كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da haɗuwa a wannan gari na Shagari, gari mai tarihi a cikin wannan jiha da wannan ƙasa da Afirka gaba ɗaya. Ba sai na yi bayani ba, kowa ya sani. Kuma ga mu a garkar magajin Shagari, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Sannan ga mu bakin masallacin Juma'a na Shagari, wanda yake shine babban masallaci na Juma'a, wanda nan ne malamanmu suke gabatar da tafsiri a kowane wata na azumi. Ni dai ina cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da tafsiri na shekara ɗaya a cikin wannan masallaci mai albarka. Da haka shugabanni da mutanen wannan gari na Shagari, Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
An ce in zo in yi wa'azi, watakila ganin a matasa ne ake sawa suna yi, ya kamata dattijo ya zo ya ɗance wani abu, amma dai na karɓa, na yi ɗa'a, na yi biyayya. Kasancewa ta maridi na daure, ƙila da an nemi shawara ta sai in ce a yi haƙuri hau wani lokaci, amma tun da Allah ya sa aiki ne na addini, To zan ɗan yi dabara in ɗan karanta wasu abubuwa takaitacce cikin minti 5, in Allah ya so sai in bar ma a malamai domin a zo a ci gaba da wa'azi a wannan gari na Shagari. 'Yan uwa musulmi, da inda musulmi ya samu kansa, abinda nake ba da shawara, nake faɗakar da mu, shugabanninmu, malamanmu, 'yan agajinmu, alarammominmu da sauran jama'a mu gaba ɗaya, da 'yan jaridanmu, da shugabanni na al'umma na siyasa, da shugabanni na gargajiya, duk abin da za mu yi a rayuwarmu ta duniya, kada mu yarda a ruɗe mu, a aza mu ga aikin da bai inganta ba daga ɓangaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aiki ne na sallah, aiki ne na azumi, aiki ne na hajji, aiki ne na mu'amala, aiki ne na aure, aiki ne na so, aiki ne na ƙauna, aikin duk abin da za mu yi na rayuwa gaba ɗaya, to kada mu kuskura mai aikin da ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba don komai ba, saboda wasu abubuwa guda uku da na hango daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni na fahimci haka Annabi yake nuhi wannan ma'anar da ne ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisinsa ko a ƙarshen hudubarsa yana cewa: "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-muhdiyyin, addu alaiha bin nawajis, wa iyyakum wa muhdasatil umur, fa inna kulla muhdasatin biɗa, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin wa kulla bid'atin dalala." Wannan kalimar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa "Alaikum bi sunnati", sai ni kula da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi aka aiko da addini, shi Allah ya aiko subhanahu wa ta'ala da addini gaba ɗaya. Shi ya zo da Alkur'ani, shi ya zo da sunna, shi aka ba ƙur'ani da kwatankwacin ƙur'ani tare da shi kamar yadda ya ambata, kuma shi aka ba amana ya isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma da ya isar, sai da ya sanar da sahabbai, ya tambaye su ya isar, suka ce ka isar. Ya ce Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya hore mu da bin sunnatai. Ma'ana duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na kowane irin aiki ne, kowane irin aiki ne, inda ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Dan Fodiyo ya ambata muna, duk aikin da za ka yi ka auna shi da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya yi daidai ka yi mi ka aikata, in bai yi daidai ba ya ce ka bari, domin babu alkhairi wurin Allah, babu alkhairi wajen Allah wajen aikata biɗa muharrama, makaruhiya, bale muharrama. To Annabi ya ce ya hore mu da bin sunna te, bai tsaya nan ba, sai ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin almuhdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Yace da sunna khalifofina. Tun malamai sun yi ittifaki waɗanda ake nuhi da khalifofin Annabi na farko su ne Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum wa anis sahaba ajma'in. Annabi ya ce ya hore mu da bin sunnatai da kuma bin sunnarsu. Kenan duk abin da za ka yi da sunan sunna, ka tabbata ya inganta daga Annabi. In ka yi bincike baka gano magana Annabi ba, sai ga magana Abubakar ta tabbatar, to Abubakar bai saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya ba da certificate cewa aikin Abubakar shi ma a yi koyi da shi, haka aikin Umar, haka aikin Usman, haka aikin Ali.
In ya zan haka, duk aikin da za ka yi na rayuwa, kai ba kai hadda suturar da za ka sa, kai hadda bel ɗin da za ka ɗaura, kai hadda agogon da za ka sa, kai hadda hular da za ka sa, hadda rawanin da za ka ɗaura, kai duk da dardumar da za ka yi ibada da ita, kai duk abin da za ka yi na addini, to kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai koyi da Abubakar, kai koyi da Umar, kai koyi da Usman, kai koyi da Aliyu. In ka yi haka, ka yi koyi da 'yan aljanna. Annabi bai faɗa mana su Abubakar 'yan aljanna ba ne? Ya faɗa muna ka yi koyi da 'yan aljanna, kuma certificate Annabi ya bamu cewa mu yi koyi da su. Sannan can gaba sai ya ce wa iyakum, ka shaidinku wajen ɗaura suturarku, wajen sa hulla, wajen shatakai, wajen aski, wajen ɗiba akahe, wajen sa takalmi, wajen shiga masallaci, wajen hita masallaci, wajen salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajen son Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajen girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajen son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajen girmama sarakuna, wajen girmama malamai. Duk abin da za mu yi, mu tsaya gawa. Wa iyyakum wa muhdasatil umur, yace ka ku da abubuwan da aka kirkiro aka sa cikin addini. Nan zaka tsayawa ka duba. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Menene muhdathatil umur? Abinda babu shiga Qur'ani, babu shiga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Aliyu bai yi ba. Kar ka tsaya jiran sai ka samu aya ko hadisi, aiki kaza da kuka yi na DJ garin Shagari, ko aiki kaza da kuka yi na maulidi, ko aiki kaza da kuka yi bid'a ne. Kar ka tsaya jira, shin yayi daidai da sunna Annabi? Yayi daidai da aikin Abubakar? Ya yi daidai da aikin Usman? Ya yi aiki daidai da aikin Ali? Shikenan sai ku ci gaba da aikatawa. In bai yi ba, ya ce wa iyakum, wa iyakum wa muhdathatil umur. Duk abin da aka kirkiro aka sa cikin addini, to ka shaidin ku da shi. Ko menene aikin ka, duk abin da za ka yi, auna da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zai yi ka ambata baka kirkiro ba, ko da ka tashi Shagari kaga ana yi. A'a, ba kaga ana yi bane hujja. Shin Allah ya ce, Annabi ya yarda, Annabi ya shar'anta, sabon Annabi waɗanga musamman da ya hore mu yi musu da'a, sun yi, sun tabbatar? In ba su tabbatar ba, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, bai zama addini wallahi, ko menene duniya. Inda ya hita daga karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah bai ce ba, wallahi bai zama addini, kowa kai ne. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na farko, man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Malamai suka ce ai mardudun alaihi ghairu maqbul. Duk wanda ya kirkiro wani aiki yace zai aikata don ya samu lada, kuma aikin nan yana son ya sa shi cikin aikin ibada, kuma bai cikin al'amarin muhaza. Menene haza? Shine musulunci. Sai manzo Allah ya ce fa huwa raddun, aikin nan mai sashe ne, kowane iri nako, in dai da sunan addini za ka yi shi, kowane irin aiki ne, mardudun ne. Malamai suka ce ya'ani mardudun alaihi ghayr maqbul, shi wanda yayi an mai san mai aikin ba a amsa ba. Wanda ya niyya ya samu lada aka ce an mai san mai, ai yayi hasara. In dukiya ce ya kashe ga banza, in wahala ta yayi wahalar banza, in wata dirkaniya ta yayi aikin banza, tunda aka ce mardudun alaihi ghayr maqbul. To zai yi ka ce ai ba kai ka fara ba. Sai hadisi ya zo, hadisin Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aiki kowane iri ne, wa'azin nan da kuka ga muna yi, da ba mu bincika muka gano ya tabbata ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi da ba mu yi.
Da ba mu bincika muka gano duk abin da muka yi na hudubobi da zama mu karantar da al'amuran da muke yi da ibadodi da karantar da ɗalibai da shirya karatun mata da shirya karatun ɗalibai maza da islamiyoyi da sauran ayyuka, wallahi duk da bai yi daidai da alkitabu wa sunna ba, da ba a ganin mu muna ribibi wurin aikatawa. Saboda hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aiki kowane iri ne, daɗa sallata, azumi ne, zakka ce, hajji ne, son annabi ne, mauludi ne, kai ko ne ne, ita ƙiyasa, ita ƙiyasi, duk abin da za ka yi ka auna annabi ya yi, shine dalili. Ba wai annabi ya hana ba, ba sai annabi ya hana ba, in bai yi ba to me yasa za ka yi? Ai Imamu Malik, Allah shi masa rahama, ya ce duk wanda ya kirkiro wata bid'a, ya ce yana ganin in an yi kaza saboda ci gaban zamani, saboda malamai sun taru, watakila sarakuna sun ba da goyon baya, watakila manyan 'yan siyasa sun ba da goyon baya, watakila ƙasa ta ba da hutu ga irin wannan aiki, saboda an taru, yana ganin in dai aiki ne mai kyawo ai ba ana samun lada gare. Sai ce to duk wanda ya riya cewa ga wani aiki wanda za a yi a samu lada wanda bai cikin sunna annabi, ya ce faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Duk wanda ya haka ya riya, ya yarda, ya amince kenan annabi Muhammad bai isar da saƙon Allah ba, bai isar da saƙon Allah ba, ko ya yi yaudara ga wani abu da ya san ibada ce bai sanar da al'umma ba, sai bayan wucewa ta aka gano. In ko ka ce annabi ya yi yaudara, ya yi ha'inci, sunanka ba musulmi ba ne. Don duk abin da zai faɗa saƙo ne daga wa? Daga Allah. Wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Na'am. Saboda me?
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Jazakallahu khaira jaza'i. Allah ya ce shi annabi Muhammad duk abin da ya faɗa to bai huruci bisa ga son rai. Duk abin da ya faɗa daga Allah ne. Duk abin da ya faɗa Allah ya aiko a faɗa mai. Da haka ƙur'ani ne Allah ya aiko, sunnar da yake karantarwa Allah ya aiko, abin da ya ce a bari Allah ya aiko shi ya ce a bari. In kana son hutawa ka tsaya ga karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da za a yi duniya a samu lada to yana nan ƙarƙashin koyarwar annabi Muhammad. In ka ce kai bata ishe ka ba sai ka ƙirƙiro naka. Yanzu ga sallah, baka kiyaye sallah cikin lokaci ba, baka kiyaye suturar ka yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sa ba, wajen mu'amalar ka da iyali baka yau da annabi ya ce a yi ba, wajen tarbiyyar 'ya'yanka ba kai yadda annabi ya ce a yi tarbiyya ba, da'a ga shugabanni da yi musu nasiha sirran ba kai yadda annabi ya ce ba sallallahu alaihi wasallama. Tsayuwar dare ga irin wadda annabi ka yi nan, yana raka'a 11 a lokacin azumi da lokacin da ba na azumi ba. Kai ko da kakkaka raka'a uku kana huci ka gama sallar dare shikenan sai gobe. Wai duk ayyukan da annabi ya yi na alkhairi da waɗanda ya koyar da waɗanda ya kwadaitar duk baka yi su ba. Yanzu duk waɗancan ba su ishe ka ba, sai ka ƙirƙiro wani abu ka ƙara cikin addini. Bawan Allah, ni dai na san wallahi ayyukan da annabi ya yi wallahi ko kusa ban kai ne aikata su ba. To ina ni ina ƙaro wani abu kuma, ina ni ina ƙaro wani abu. Saboda haka bayan Allah, na gaya muku ni maridi ne, zan yi dabaru. To na yi dabarun, ina roƙon Allah ɗan abin da ni faɗakar akan tsayawa ga sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan koyarwar magabata salafu na sale, to mu yi ƙoƙari mu tsaya a kai mu tsira duniyanmu da lahiranmu. Allah ka tsiratar da mu.
Wannan tawaga ta haɗu a garin Shagari, Allah ya sanya ma kowa albarka. Shugabanninmu, Allah shi yi musu albarka. Wannan damana da muka fara ganin haskenta, ruwa na sabka masu yawa, ya Allah ka sanya ma damanan mu albarka. Allah ka ƙaro muna ruwan sama masu albarka. Wuraren da ba su kai ba, Allah ka kawo ruwa masu albarka. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu 'ya'ya masu albarka, ka shirya muna zuri'an mu gaba ɗaya. Shugabanninmu, Allah ka yi musu jagora. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.